Dow ardorgal Bashir Abubakar.
Assalamu alaikum. Ẹngwọọrọ Ohomorihi àti ayọnẹtẹ Ohomorihi ọvavọ ayị. Ozi ewu nịnị àti ọnyara awụ nịnị Hafsa Muhammad Kabir. Ọ sị ụmẹ ọnọnị aa kụ́ wụ nịnị anyẹrẹ ngụ ẹtẹnya wẹ àti anyara wẹ. Asị vaa sị ịbawọ ọnọnị, asị ọ va ta rịrẹyị, ọsị ọrụrụ anị vị ayị, ọjị vị ịvị ọnị yẹ mẹ àti ọnị yẹ mẹ. Hụụzẹ na nị Alu TV anyara wẹ nịnị. From Alu TV, Ramadan Kareem.
APC leader in the state, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, commends the leadership of the State House of Assembly for working together with executives. Minister of State for Works, Barrister Bello Muhammad Goronyo, says the federal government is committed to the timely completion of the ongoing road construction project. Governor Ahmad Aliyu Sokoto calls on wealthy individuals to engage in philanthropic activities for the needy in the state. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Monday, 17th March 2025, equivalent to 17th Ramadan 1446 after Hijrah. I am Saidia Muhammad with the news. APC leader in the state, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, has commended the state legislative for working harmoniously with the executive arm of government in Sokoto State. Senator Wamakko was speaking at his Gawon Nama residence in Sokoto shortly after he had break his fast with the leadership of the House of Assembly led by its Speaker, Honorable Tukur Bala Bodinga. Rashida Buhari has more on the story.
Senator Wamakko explained that a cordial working relationship that exists between the executive arms of government and the legislature is commendable. He said that resulted in the execution of many developmental projects in the state by Ahmed Aliyu-led administration. Senator Wamakko called on the legislature to sustain the tempo for the overall progress of the state. Similarly, the senator applauded Governor Ahmed Aliyu Sokoto for initiating meaningful projects aimed at impacting positively the lives of the citizens of Sokoto State. He also praised the way the state government is providing many welfare and frantic efforts towards bringing down the prices of food and other essential items to pocket of the less privileged. He appreciated the State Ramadan Feeding Committee led by the Galadiman Garin Sokoto Aliyu Attahiru Galadanci, which is being supervised by the Ministry of Religious Affairs under Dr. Jabir Sani Maihula. Senator Aliyu Magatakarda Wamakko to the fact that call on traders and other business communities in the state to continue to consider the plight of the masses by cutting down the prices of their goods for the benefit of all. Malam Nafiu Malami Danhaja offered special prayers for Allah's forgiveness and continued blessings to the leadership of Governor Ahmed Aliyu Sokoto and the progress of the state as a whole.
اللهم برحمتك عمنا وكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. غفر الله لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى الأحياء منهم والأموات ولكافة المسلمين أجمعين.
The Speaker of Sokoto State House of Assembly, Tukur Bala Bodinga, and other attendees during the breakfast spoke. The iftar session was attended by the Speaker of Sokoto State House of Assembly, Tukur Bala Bodinga, Deputy Speaker Kabiru Ibrahim Kwari, the Majority Leader of the House, Bello Idris Chimola, and some members of the legislature. Others in attendance were some members of the State Executive Council, special advisors, senior special assistant, the Chief Press Secretary to the Governor of the state, Yabo and Isa local government chairmen, politicians, and ulamas, among others.
Abdulrashid Wadata Buhari, Alu TV News.
The Federal Ministry of Works has reiterated the federal government commitment to the timely completion of the reconstruction of the Sokoto-Gusau-Funtua-Zaria Road project. State Minister for Works Barrister Bello Muhammad Goronyo stated this during an inspection tour of the ongoing road project along Dange Shuni Tureta in Sokoto State to Talata Mafara in Zamfara State. The minister was in Zamfara on a one-day working visit to inspect the ongoing federal government road project in the state. Aminu Al-Hussaini Amanawa was there for Alu TV News and now reports.
During the inspection tour, State Minister for Works Barrister Bello Muhammad Goronyo said the inspection was part of the President Bola Tinubu's marching order given to the ministry to ensure that the ongoing projects were executed as scheduled to make them motorable for users.
The importance of this inspection is to ensure that the contractor is doing a quality job, and then to also look at the possibility of asphalting the road that is badly damaged so as to reduce the number of road accidents and then to ease the transportation network, particularly to save lives and then to reduce the hours of travel.
Barrister Goronyo reminded the contractors and officials of the project of the need to comply with all contractual agreements and ensure speedy and quality work.
The president is very passionate about his people. This is a person that came, when he came from the initial stage, he said we should tighten our belt because we are going to draw water in a barely dry well. And now you can see the commitment, you can see the resilience, you can see the leadership. Person who is there crisscrossing this country and then touching the lives of people in all sectors.
According to him, President Tinubu deserves the support of people ahead of the 2027 general elections, given his commitment to executing legacy projects that are impactful to the lives of generality. Similarly, the State Minister for Works, Barrister Bello Muhammad Goronyo, stressed the need for the Zamfara State government for the security intervention in the ongoing federal government's road project in the state. Goronyo stated this when he paid a courtesy visit to Governor Dauda Lawal at Government House Gusau in Zamfara State. He also commended the Zamfara government's ongoing urban renewal projects across the state. Responding on behalf of the governor, the Chief of Staff, Government House Gusau, Mukhtar Ruga, appreciated the minister for the visit, assuring that the Zamfara State government was ready to support the federal government to execute more developmental projects in the state. From Zamfara, Aminu Al-Hussaini reporting for Alu TV News.
Honorable Shamsu Aliyu Wurno, representing the Wurno constituency of Wurno Local Government at the State House of Assembly, has distributed significant relief items to his constituents for blessings during the holy month of Ramadan. The distribution included clothing and financial assistance aimed at alleviating the financial burden on residents during this period. Our legislative correspondent Jamilu Musa Maishanu was there for Alu TV News and now reports.
The event saw the disbursement of approximately 25 million naira financial assistance, alongside clothing materials for 250 women and 250 men. The beneficiaries included local government executive members, ward chairmen, women, youth, elders from all 11 wards, and vulnerable individuals within the constituency. Alhaji Aminu Mai Radio, the deputy chairman of the All Progressives Congress (APC), who represented the chairman, commended Honorable Wurno's initiative, stating that it was designed to bring much-needed succor to the people of Wurno. He reaffirmed that the gesture by Honorable Shamsu is aimed at bringing succor to the people of his constituency. Abba Isa Achida, the chairman of Wurno Local Government, represented by Vice Chairman Faisal Ibrahim, congratulated Honorable Wurno for his efforts. He acknowledged the lawmaker's dedication to assisting his constituents and urged the office holders to emulate his example. Faisal added that the lawmaker has done his best by assisting the people of his area, thanking those who are emulating the good work of APC leader Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. Honorable Shamsu Aliyu Wurno, in his address, emphasized that this was not a one-time initiative, highlighting his commitment to serving his constituents. He added that this is not the first time he has embarked on such a gesture, saying they are emulating the leadership style of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko and the state governor Ahmad Aliyu Sokoto.
You are all aware, the peoples of my constituents deserved even more of what transpired here. So we decided to give some palliatives to the peoples of the party and the general populace. The reason for that is to appreciate their hard work, to appreciate their support from the beginning up to now to our leader, His Excellency Senator Aliyu Magatakarda Wamakko and the APC at large.
That has been the report. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
Don't forget you're watching Alu TV News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will continue. The recent call by the leadership in the state to members of the APC on the need to pay back on what they earned to their communities has yielded a positive result. This is because an APC Yoruba youth leader in Sarkin Adar Kofar Atiku Ward of Sokoto South Local Government, Kasimu Ilyasu Kaso, has heeded to the call as he distributed Ramadan packages to over 200 beneficiaries in the area. Nazir Alhaji Sani reports.
During the occasion, Kasimu Ilyasu Kashola provided Ramadan packages, including rice, cash assistance to over 200 residents, including both indigenes and resident communities in the area. The APC chairman of Sokoto South Local Government, Muhammadu Bello Mainasara, appreciated Kashola's effort in assisting the needy. He also acknowledged the contributions of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, praying for Allah's continued support for Governor Ahmad Aliyu's administration. Representative of the local government chairman Alhaji Ya'u Muhammad Danda, his vice Honorable Farouk Soka, commended Kasimu Kashola's resilience in political activism. He encouraged other politicians to follow his example in supporting the less privileged. A close associate of Kasimu Kashola, Asiwaju Alu Fahad, popularly known as Alu na Alu, expressed gratitude to Senator Aliyu Magatakarda Wamakko and Governor Ahmad Aliyu Sokoto for their transformative leadership, which he believes has positively impacted the life of ordinary citizens. Speaking on the occasion, Kasimu Ilyasu Kashola Asiwaju praised Governor Ahmad Aliyu's leadership for revitalizing Sokoto State, particularly by enhancing economic opportunities for traders, motorcycle operators, and other small-scale business owners.
I'm doing politics more than 30 years. There's no any achievement for me. But when I joined Governor Ahmed Aliyu Sokoto with our father, Babanmu Aliyu, Senator Aliyu Wamakko, I'm very more progress today. When I achieve, I just like to help my people on all my gardens.
He also commended the governor for including resident communities in his administration and urged for sustained support initiatives for the resident communities in his local government. Other speakers during the occasion were Sarkin Yarbawa, Alhaji Abdullahi, and the Marafan Kwanni Aliyu Tambari, commended Kashola for his commitment to cater for his people. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
The governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu, has again enjoined wealthy individuals to engage in philanthropic activities for the needy and vulnerable groups. He made the call when he made a stopover at the Sokoto oil magnate Zayyanu Musa Bashar Rahmaniya on his way back from an official engagement in Bodinga. Nasir Abubakar Kiri has more on the story.
The businessman, who was among the entourage of the governor, conducted him around the mighty house, where he first took him to the central kitchen, where hundreds of needy await the distribution of food assistance. The convener of the Zamzam Foundation directed the head of the foundation, Alhaji Lawal Ibrahim, to brief the governor on its activities. Ibrahim further explained that the gesture is non-stoppable throughout the leap year without exposing it, since it is aimed at attracting the reward from Allah. The convener, while commenting on his motivation, said he was inspired by the kind gesture of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, which he described as worthy of emulation. The edifice, which can house a primary and secondary school at a time, has other segments like a mosque, Islamiyya school, and a gym for massage and bodybuilding, among others. Responding, Governor Ahmad Aliyu lauded Zayyanu Rahmaniya for the initiative, saying it will complement the effort of his administration to reduce hardship, especially for the vulnerable. Governor Aliyu said although he heard about the initiative, he is not expecting it to be as viable as it is, while charging others to emulate, even as he extended gratitude on behalf of the APC leader, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, and the entire people of the state over the gesture. It could be recalled that the APC leader, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, had during his welcome address at his Gawon Nama residence tasked the APC hierarchy, government agencies and other well-to-do individuals to assist the vulnerable to cushion the effects of economic downturn and observe the Ramadan fasting with ease. In their positive responses, the state capital and its environs were greeted by several welfare packages throughout the period, which made life more favorable for the vulnerable groups than the previous time. Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
And now to end the news, a recap of the main point. We reported to you that the APC leader in Sokoto, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, has commended the leadership of the State House of Assembly for the harmonious working together with the executive arms of government. We also brought to you that the Minister of State Works, Barrister Bello Muhammad Goronyo, has reaffirmed the commitment of the federal government to ensure the timely completion of the ongoing road construction project in the country. And lastly, we told you that Governor Ahmad Aliyu Sokoto has called on wealthy individuals to engage in philanthropic activities for the needy in the state. That ends the news. On behalf of the news editor, Bashir Abubakar, and the news production team, I am Saidiya Muhammad saying goodbye, and do not forget to stay tuned for the Hausa version coming shortly.
Jagoran jam'iyyar APC a jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya yaba wa jagorancin Majalisar Dokokin Jihar Sokoto bisa aiki da ɓangaren zartaswa. Ministan ƙasa, ma'aikatar kula da ayyuka, Barista Bello Muhammad Goronyo, ya ce gwamnatin tarayya na yin duk mai yiwuwa na ganin cewa an kammala dukkanin hanyoyin da take aiwatarwa a faɗin ƙasar nan.
Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya buƙaci ɗaiɗaikun jama'a da ma masu hannu da shuni da ma kishin al'umma da su kasance masu fitowa da shirarwan tallafawa rayuwar al'umma. Masu kallo, lale marhaban da kasancewa da ku a labarun Alu TV, inda yau muke Litinin 17 ga watan Maris ɗin 2025, daidai da 17 ga watan Ramadan na shekarar Musulunci ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Da fatar an sha ruwa lafiya. Sunana Aminu Alhussein Amanawa, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran duniyar. Jagoran jam'iyyar APC a jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya yaba wa namijin ƙoƙarin ɓangaren shugabancin wato majalisar dokoki ta jihar Sokoto bisa fitowa da ma yin aiki kafaɗa da kafaɗa da ɓangaren zartaswa na jihar Sokoto. Sanatan na mai bayyana hakan ne a gidansa da ke Gawon Nama lokacin da yake buɗe baki da mambobin majalisar dokoki ta jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar Tukur Bala Bodinga. Abdulrashid Wadata Buhari na da ƙarshen rahoton.
Sanata Wamakko ya bayyana cewa haɗin kai da kuma kyakkyawar fahimtar aiki da take tsakanin ɓangaren zartarwa na gwamnati da kuma ɓangaren majalisar dokoki abin yabawa ne. Ya kuma bayyana cewa wannan ne ya bayar da damar shimfiɗa ayyukan ci gaba a jihar Sokoto wanda gwamnatin Ahmed Aliyu take samarwa a jihar Sokoto. Daga nan kuma Sanata Wamakko ya yi kira ga ɓangaren majalisar dokoki na jiha da su ɗaure da wannan kyakkyawar fahimta da ake yi domin samun ci gaban al'ummar jihar Sokoto. A wata makamanciyar wannan ma, Sanata Aliyu Wamakko ya yi jinjina zuwa ga gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu bisa ga samar da ɗimbin ayyukan ci gaba waɗanda suke da nufin inganta rayuwar al'ummar jihar Sokoto. Ya kuma yaba bisa ga yadda gwamnatin jihar take ƙoƙari wajen samar da walwala da jin daɗi ga al'ummar jihar Sokoto, musamman ma wurin kayar da farashin ababen abinci da ma sauran abin buƙatar rayuwar yau da kullum domin samar da sauƙi ga marasa ƙarfi a jihar.
Speaker, muna godiya, ai musamman godiya mu mata, muna godiya ƙwarar gaske. Mun haɗe kaɗan ku, Allah shi ƙara ƙarfafa shi, Allah shi ƙara ba ku juna, ƙara ba ku ikon yi don shi da bai don shi, ƙara ba ku ikon taimakawa wa jama'a Sokoto aiki gwargwadon hali. Hakika kun yi taka rawar gani, ba kun yi abin a yaba ko muna godiya kuma yaba mu Allah ya biya ku. Na biyu, ina mai girma gwamna godiya da gwamnatin shi akan ciyarwa ta Ramadan ta bana wadda ke da mata ta koje. Duk wanda ya zagaya bana cewa an ciyarwa da Ramadan ta canza daga inda an saba. Ko ina an samu ƙarin ciyarwa yadda ya kamata, jama'a sun walwala.
Daga nan kuma sanata ya yaba wa kwamitin ciyarwar watan Ramadan na jihar Sokoto wanda Galadiman garin Sokoto Aliyu Attahiru Galadanci yake jagoranta, wanda kuma ma'aikatar lamuran addini ta jihar ƙarƙashin Dr. Jabir Sani Maihula. Daga nan kuma Sanata Wamakko ya ƙara kira ga duka ɗaukacin 'yan kasuwa na jihar Sokoto da su dubi marasa ƙarfi da kuma masu buƙata su rage farashin kayansu domin tabbatar da kowa ya samu abin da ya kamata ya samu, musamman a wannan lokaci na azumin watan Ramadan. Daga bisani kuma Mallam Nafi'u Malami Ɗan Haja ya gabatar da addu'a ta musamman domin neman albarkar Allah Subhanahu wa Ta'ala zuwa ga gwamnatin Ahmed Aliyu Sokoto da ma ci gaban jihar Sokoto baki ɗaya.
اللهم برحمتك عمنا وكفنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. غفر الله لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى الأحياء منهم والأموات ولكافة المسلمين أجمعين.
Kakakin Majalisar Dokoki na Jihar Sokoto Tukur Bala Bodinga da ma wasu daga cikin waɗanda suka sha ruwa a gidan sun maganta.
Sha ko yana nan ko bai nan, wannan gidan haka yake cike da al'umma, su zo su yi buɗin baki, su ci, su sha, kuma su tashi, kuma a sallami kowa. Kuma ya dawo, kuma abubuwa sun ci gaba.
Dama karimci da kyautatawa da kyauta da alheri aiki ne na mai gida tun asalatin. Saboda haka ya saba waɗannan ayyuka na alkhairi. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah biya shi, Allah ba shi aljanna firdaus.
Saboda ganin muhimmancin da ke akwai na ciyarwa, aka ƙara yawan santocin da aka ciyar da mutane, aka ƙara yawan kuɗaɗen da aka basuwa, aka ƙara yawan abinci da dukkanin abubuwan da ake basuwa. So in ka duba cikin garin birnin Sokoto, kamar yana magana shekaran jiya, ɗaya daga cikin Jagororin da ke shirya shirin ciyarwa ya ce to yanzu dai kam a cikin birnin Sokoto mutum ya ce ya rasa inda zai buɗe baki, gaskiya ba gaskiya na ba, sai dai in bai zo ba.
Wannan gagarumin buɗe baki dai ya samu halartar kakakin majalisar dokoki na jihar Sokoto, Tukur Bala Bodinga, da kuma mataimakin kakakin majalisar dokoki, Kabiru Ibrahim Kwari, da kuma shugaban masu rinjaye na majalisar, Bello Idris Cimmola, da wasu daga cikin mambobin wannan majalisar. Sauran da suka samu halartar buɗe bakin sun haɗa da wasu daga cikin mambobin majalisar zartarwa ta gwamnatin jihar Sokoto, masu baiwa gwamna shawara da masu taimakawa gwamna na musamman, da kuma kakakin gwamnan jihar Sokoto, Abubakar Bawa, da shugabannin ƙananan hukumomin Yabo da kuma Isa, 'yan siyasa da malamai da dai sauransu. Abdulrashid Wadata Buhari, labaran Alu TV.
Gwamnatin tarayya ta nanata ƙudurin da take da shi na yin duk mai yiwuwa na ganin an kammala dukkanin ayyukan hanyar da ake gudanarwa, wacce ta tashi daga Sokoto zuwa Gusau har zuwa Funtua da ma Zaria ta jihar Kaduna. Ministan ƙasa ma'aikatar kula da ayyuka, Barista Bello Muhammad Goronyo, shi ne da ya bayyana haka lokacin da ya kai wata ziyarar aiki ta dudduba yadda aikin hanyar ke tafiya, wanda ya tashi daga ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni zuwa Tureta ta jihar Sokoto, sai kuma Talatan Mafara a jihar Zamfara. A cewar ministan, tun da farko yana a jihar ta Zamfara ne domin ziyarar aiki ta kwana ɗaya da gwamnatin tarayyan ke aiwatarwa. Ga ci gaban rahoton wakilinmu. Yayin da yake ziyarar dudduba yadda ayyukan ke tafiya, ministan ƙasa a ma'aikatar ayyuka, Barista Bello Muhammad Goronyo, ya bayyana cewa ziyarar na da manufa biyo bayan umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ba ma'aikatar na tabbatar da cewa ayyukan da gwamnatin tarayya ta bayar, musamman na hanyoyi, na tafiya daidai yadda ya kamata.
Wannan tafiyar da muka yi, mun zo ne da abu biyu: mu duba mu ga cewa wannan aiki da ake yi, shin ana yin shi bisa ga ƙa'ida ko ba a yi? Sannan titin nan mun ga halin da yake ciki na ainihin wasu wurare ramu sun yawa. Shugaban ƙasa ya ba da odar cewa lalle a tabbatar da inda ramun nan suke a ciccike su, while wancan titi da ake yi yana ci gaba, domin a kare rayuwa ta al'umma, domin ana yawan samun haɗura kuma ana samun matsalar insecurity sosai, rashin tsaro.
A don haka Barista Bello Goronyo ya tunatar da dukkanin 'yan kwangila da ma sauran jami'an da ke da alhakin gudanar da ayyukan da cewa su yi ƙoƙari na ganin cewa sun ɗabbaƙar da dukkanin yarjejeniyoyin da aka cimma na ganin an kammala aikin da ma samar da aiki mai inganci. A cewar ministan, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cancanci duk wani goyon bayan 'yan Najeriya gabanin zaɓen 2027, la'akari da irin ƙoƙarinsa na fitowa da shirarwa da ma ayyukan da ke da manufar amfanar da rayuwar al'umma.
Kuma muna ba ku tabbaci, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo ne domin tabbatar da cewa an inganta rayuwar al'umma.
Haka zalika, duk dai yayin ziyarar rangadin, ministan ƙasa ma'aikatar kula da ayyuka, Barista Bello Muhammad Goronyo, ya buƙaci gwamnatin jihar Zamfara akwai buƙatar samar da jami'an tsaro ga 'yan kwangilar da ke gudanar da ayyukan gwamnatin tarayya a jihar. Ministan na mai bayyana hakan ne lokacin da ya kai ziyara ga gwamnan jihar ta Zamfara, Dauda Lawal, a fadar gwamnatin jihar da ke Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara. Haka ma ministan ya yaba dangane da namijin ƙoƙarin gwamnatin jihar ta Zamfara, musamman na fitowa da shirarwa da ke da manufar ciyar da jihar a gaba. Da yake magantawa a madadin gwamnan jihar ta Zamfara, shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar, Muktar Luga, ya gode wa ministan bisa ziyara a jihar ta Zamfara, inda ya ba shi tabbacin cewa gwamnatin jihar ta Zamfara za ta yi ƙoƙari da ma mara baya na ganin cewa ayyukan da gwamnatin tarayya ke ɗabbaƙarwa a jihar sun samu ci gaba da ma kammaluwa a cikin lokaci. Daga Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara, Aminu Alusine Amanawa, labarun Alu TV. To, alfarmar wannan watan na Ramadan, ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Wurno, Honorable Shamsu Ali Wurno, ya bayar da tallafi na kayan azumin watan Ramadan ga al'ummar ƙaramar hukumar tasa. A A cewarsa, kayayyakin da aka bayar sun haɗa da tufafin sawa da ma kuɗaɗe, dukkaninsu domin tallafawa al'umma na rage musu wahalhalun rayuwa a wannan wata mai alfarma na Ramadan. Wakilinmu na Majalisar Dokoki ta Jiha, Jamilu Musa Mai Shanu, na da ci gaban rahoton.
A taron an raba tallafin kuɗi kusan Naira miliyan 25 tare da kayan sawa na mata 250 da na maza 250. Waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun haɗa da shugabannin jam'iyya na ƙaramar hukumar, shugabannin yankuna, mata, matasa, dattijai daga dukkanin yankuna 11 da kuma masu ƙaramin ƙarfi a mazaɓar.
Shamsu Aliyu, abinda duk aka yi duniya yau ya mana, don mun yi farin cikin wanga aiki da ya mana. Shekaran jiya Maina ya yi, chairman na local government, shekaran jiya mun zo ya yi mana, yanzu kuma shi Shamsu Aliyu ya mana. Ubangiji Allah ya ƙara shi ba da ciwo ba.
Alhaji Aminu Mai Rediyo, mataimakin shugaban jam'iyyar APC wanda ya wakilci shugaban, ya yaba wa shirin Honorable Wurno, inda ya bayyana cewa an yi shi ne domin kawo taimako da ake buƙata ga al'ummar Wurno. Ya ƙara tabbatar da cewa wannan karamcin na Honorable Shamsu yana da burin kawo taimako ga al'ummar mazaɓarsa. Abba Isa Acida, shugaban ƙaramar hukumar Wurno, wanda mataimakinsa ya wakilta, Faisal Ibrahim, ya taya Honorable Wurno murnar wannan ƙoƙarin nasa. Ya yaba da yadda ɗan majalisar ya jajirce wajen taimakawa al'ummar mazaɓarsa, ya kuma buƙaci sauran masu riƙe da madafun iko da su yi koyi da shi. Faisal ya ƙara da cewa ɗan majalisar ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen taimakawa al'ummar yankinsa, inda ya gode wa waɗanda suka yi koyi da kyawawan ayyukan jagoran jam'iyyar APC, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Honorable Shamsu Aliyu Wurno a nasa jawabin ya jaddada cewa wannan ba wani shiri ne na lokaci ɗaya ba, inda ya bayyana ƙudurinsa na yi wa al'ummar mazaɓarsa hidima. Ya ƙara da cewa ba wannan ne karo na farko da ya fara gudanar da irin wannan aikin ba, yana mai cewa suna yin koyi da salon shugabancin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu.
Da jawo hankali na gaskiya ya ta'allaka ne daga goyon bayan da jama'anmu suka bamu lokacin da muna neman zaɓe. Alhamdulillahi, gashi mun yi nasara. Don haka jama'a ya kamata mu kyautata musu iya gwargwadon abin da Allah ya bamu iko. Jama'a sun ba da gudunmuwa, to bai dace a ce mun ƙyale su ba. Sun ba jagoranmu don shi ya tsayar da mu takara, kuma albarka ta ne Allah ya kaddara muka yi nasara. Don haka ya kamata abin da muka samu ga mu mance da su, mu dawo mu kula da su, mu kyauta musu iya gwargwadon abin da Allah ya so.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
Masu kallo, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Alu TV mai yaɗa shirye-shiryensa a birnin Sokoto. Kazalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman na YouTube na Alu TV, sai Facebook Alu TV News, da ma sauran kafofin da ake iya samun mu, musamman a manhajar wato Play Store. Za ku iya sauke manhajar mu ta Alu TV domin ci gaba da kallon labarai da sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa. Ga kuma ci gaban labaran. To, a sakamakon kiraye-kirayen da jagororin jam'iyyar APC ke yi a jihar nan ta Sokoto na buƙatar 'yan siyasa da sauran masu riƙe da madafun iko na su fito da shirarwa domin tallafawa rayuwar al'ummarsu, ya sanya shugaban matasa Yarbawa na jam'iyyar APC a yankin Sarkin Adar Ƙofar Atiku da ke jihar nan, wato Kasimu Ilyasu Kasal, ya bayar da tallafi na kayan azumin watan Ramadan ga kimanin mutum 200 a wannan yankin. Ga dai ci gaban rahoton a bakin wakilinmu Naziru Alhaji Sani.
A wurin taron, Kasimu Ilyasu Kashola ya samar da tallafin kuɗaɗe da shinkafa ga mazauna yankin, wayanda suka haɗa da 'yan gari da kuma mazauna. Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, Alhaji Muhammadu Bello Mai Nasara, ya yaba da ƙoƙarin Kashola bisa ga wannan tallafi da ya samar ma mabukata.
Wannan wuri, godiya ta musamman garai wanda abin da ya yi wanda muka zo mu shaida shi ya nuna in ya kai ga taimakon ƙaramar hukumar Sokoto South gaba ɗaya zai taimake ta.
Kazalika ya yaba da ƙoƙarin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, inda yake addu'a ga gwamnan jihar Ahmad Aliyu Sokoto domin samun kariya a cikin gwamnatin tasa. Wakilin shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu, Alhaji Ya'u Muhammad Ɗanɗa, wanda ya samu wakilci daga wurin mataimakinsa Faruku Soka, ya yaba da ƙoƙarin Kashola a wurin samar da wannan tallafin. Kazalika ya yi kira ga sauran 'yan siyasa da su yi koyi da irin wannan aiki domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Ɗaya daga cikin abokanan Kashola, Alu Fahad, wanda aka fi sani da Alu na Alu, ya bayyana godiyarsa ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko bisa ga shugabancinsu. Kazalika ya yi amanna da cewa wannan jagoranci zai taimaki rayuwar al'umma da dama. A lokacin da yake gabatar da jawabin shi, Kasimu Kashola Asiwaju ya gode wa Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto bisa ga yanda ya inganta jihar, musamman a ɓangaren tattalin arziki ga 'yan kasuwa, masu kabu-kabu da ma masu ƙananan kasuwanci. Haka ma ya yaba da ƙoƙarin gwamnan jihar Sokoto bisa ga saka wasu ƙabilu mazauna a cikin majalisarsa. Kazalika ya yi kira gare shi da a ci gaba da tallafawa mazauna wannan yanki da suke cikin wannan ƙaramar hukuma ta Sokoto ta Kudu.
Suna kawo kuka gare ni sosai, su ce wai in za a yi siyasa sai na taho in ta yi musu daɗin baki su zo su yi zaɓe, amma in za a raba wani abu, za a yi wani tallafi, ba su ganin kansu ciki ne. Sai na yi musu alkawali cewa gaskiya wanga tahiyan ga, da yardar Allah sai an gyara. Da yardar Allah sai an gyara. Cikin alheri wanda Allah ya bani, zan wara da kaina da su, kahin su mai gidanmu gwamna da babanmu, kahin su zo su bani goyon baya na tahiya.
Wasu daga cikin waɗanda suka magantu a yayin gabatar da taron sun haɗa da Sarkin Yarbawa Alhaji Abdullahi, Marafan Kwanni Aliyu Tambari, waɗanda suka yaba da ƙoƙarin Kashola bisa ga taimaka ma al'ummarsa. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
To, gwamnan jihar nan ta Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, ya buƙaci 'yan kishin al'umma da cewa su kasance masu fitowa da shirarwan tallafa rayuwar al'umma. Ya dai bayyana wannan buƙata ne lokacin da ya tsaya wato a gidan man Oil Magnate na Zayyanu Musa Bashar a kan hanyarsa ta dawowa daga ƙaramar hukumar mulkin Bodinga wajen gudanar da ayyuka. Nasir Abubakar Giri, wakilinmu na fadar gwamnatin jiha, na tare da ayarin, ga kuma abin da ya kalato mana.
Hamshakin ɗan kasuwan, wanda ke cikin tawagar gwamnan da suka rako shi daga garin na Bodinga, ya zaga da shi a katafaren gidan nasa, inda tun farko ya fara kai shi sashen dafa abinci, inda ya tarar da ɗaruruwan mabuƙata suna jiran a raba musu tallafin abinci da aka riga aka dafa. Daga nan madugun gidauniyar ta Zamzam Foundation ya umarci shugaban sashen ciyarwar, Alhaji Auwal Ibrahim, da ya bayyana wa gwamna yadda suke gudanar da aikinsu dalla-dalla. Ibrahim daga nan ya bayyana wannan jin ƙan a zaman wanda ake ci gaba da gudanarwa tsawon shekara ba tare da tsayawa ba, kuma tun da aka soma bai taɓa bayyana wa duniya ko 'yan jarida wannan aikin alherin, saboda a cewarsa an tanade shi ne domin samun lada daga wurin Ubangiji. Da yake tsokaci dangane da abin da ya ƙarfafa masa gwiwa, madugun gidauniyar ya ce ya sami ƙwarin gwiwa akan yadda jigon APC Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko yake da irin wannan halayyar, wanda ya bayyana a zaman abin koyi. Katafaren gidan, wanda ya kai faɗin ya ɗauki makarantun firamare da sakandare a lokaci ɗaya, yana da ɓangarori daban-daban, ciki kuwa har da masallaci, makarantar Islamiyya, sashen motsa jiki da dai sauransu. Da yake jawabi daga bisani, Gwamna Ahmad Aliyu ya yaba wa Zayyanu Rahmaniya akan wannan aikin alherin, inda ya ce zai yi matuƙar taimakawa wurin ƙarfafa shirin gwamnatinsa na kawo jama'a sauƙi, musamman mabuƙata. Gwamna Aliyu ya ce duk da yake ya yi sha jin labari dangane da gidauniyar, bai zaci ta bunƙasa kamar yadda ya tarar da ita ba. A daidai lokacin da ya ƙalubalanci sauran masu hannu da shuni da su yi koyi da shi, ya kuma miƙa godiyarsa ga ɗan kasuwar a madadin jigon APC na jiha da sauran ɗaukacin jama'ar jihar nan.
Alhamdulillahi, Wannan ba ƙaramin arziki ne muka yi ba na samun wannan bawan Allah. Muna roƙon Allah ya albarkaci rayuwarsa, Allah ya kare mutuncinsa, ya kare mutuncin iyalinsa, Allah shi karɓi wannan aiki da yake yi saboda Allah, kuma ya sa abin da zai yi mishi jagoranci ne har zuwa aljanna.
Idan za a iya tunawa, yayin da yake jawabi ga cincirindon magoya bayansa a gidansa na Gawon Nama bayan dawowa daga ziyarar aiki a Abuja, jigon APC Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya buƙaci ƙusoshin jam'iyyar APC, shugabanni da hukumomin gwamnati da sauran masu hannu da shuni da su taimakawa mabuƙata don magance ƙalubalen tattalin arziki da ake fama da shi da kuma gudanar da azumin watan Ramalana da bukukuwan sallah a cikin sauƙi. A wani abu da ke nunar da amsa wannan kiran, an gaya da ƙwaryar babban birnin jiha ake ta ruwan tallafi iri daban-daban, kama daga abinci, tufafin sallah da dai sauransu, wanda ya sa rayuwar mabuƙata ta sami sa'ida, musamman a daidai wannan lokaci da ake fama da ƙalubale iri daban-daban. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Nasir Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
To da kuma wannan ne labaran na wannan lokacin suka kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimmai daga kanun su. Tun da farko mun labarta muku cewa jagoran jam'iyyar APC Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya yaba wa ɓangaren shugabancin majalisar dokokin jihar Sokoto bisa aiki kafaɗa da wato kafaɗa da ɓangaren zartaswa, wato ɓangaren gwamnatin jiha. Haka ma kun ji cewa ministan ƙasa ma'aikatar kula da ayyuka Barista Bello Muhammad Goronyo ya nanata ƙudurin gwamnatin tarayya na ganin ta kammala dukkanin ayyukan da take aiwatarwa, musamman ma na hanyoyi a faɗin ƙasar nan. Da ƙarshe ma kun ji cewa gwamnan jiha Ahmad Aliyu ya buƙaci masu hannu da shuni da su fito da ma ƙarin shirarwan tallafawa rayuwar al'umma. A madadin editan labaran Bashar Abubakar, sunana Aminu Alhussein Amana da na fassara na karanto ke fatar mu kasance lafiya.
Dr. Aladdin Seven Keys Herbal Mixture. Dr. Aladdin. Good for children and adults o. Dr. Aladdin. Wetin be the medicine for that sickness o? Dr. Aladdin. E go restore your health to kia kia. Seven Keys go power.
Mama Jerry, this measles wey dey do Jerry don tey na. Are you sure say you give am the Seven Keys herbal mixture wey I tell you?
Neighbor, I buy am o, but dem no write am Dr. Aladdin for him body. Na doctor.
Abeg, make I hear word. I no tell you say e get many doctor this, doctor that for inside market now? Make I pass jare.
If no be Dr. Aladdin, e no be Seven Keys. Shine your eyes o. Many fake products don full market. Dey answer different names for cases like measles, chicken pox, cold and fever. Abeg, no play with your life. Make sure say dem write am Dr. Aladdin Seven Keys Herbal Mixture for body. Na FAEK and Sons Limited dey produce am. And na for adult and children. NAFDAC don approve am.
Restore your health to kia kia. Seven Keys go power.
If symptoms persist after 3 days, go see your doctor. Dr. Aladdin Seven Keys Herbal Mixture. Na
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci 67. A wannan marece ko kuma wannan yini, wato rana ta 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, kuma ya daidai da 3 ga watan 3 na shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin wannan sura, Suratul Baqara, a cikin wannan masallaci na Wamakko.
A karatunmu na jiya mun tsaya aya ta 145, yau kuma za mu tashi aya ta 146 da bakwai da shidda insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama: wala in ataita alladhina utul kitaba, idan wato koda za ka zo ma waɗannan da su aka ba.